Me yasa mace ta samu wanda za ta aura amma ta ƙi rabuwa da kai, ko da a ce ta ƙi rabuwa da kai, ko da a ce ba kai za ta aura ba, amma kuma kuna waya da ita, kana kiranta tana ɗauka, kuna hira, amma ba kai za ta aura ba, ko da ka sani ko baka sani ba? Dalili guda biyar ne. Na farko shine idan mace kana iya mata wani abu, maybe kana taimakonta da kuɗi ko wani buƙatunta, duk lokacin da take buƙata kana yi mata wasu buƙatunta. Mace ko da ta yi aure, in tana da halin yi maka waya ta nemi wannan taimakon, za ta ci gaba, ba ta daina ba. Saboda ita mace ko da a ce ba kai za ta aura ba, amma tana samun wani buƙatu a gunka. Misali buƙatun kuɗi, ko lokacin da take buƙatan data, ko kuma tana buƙatan kuɗi, you understand, ko wani abu da ya shafi abun duniya, kana iya mata wannan abun, to ba za ta rabu da kai ba. Tana tare da kai ne ba wai saboda tana son ka za ta aure ka ba, a'a, tana tare da kai saboda wannan abun da kake yi mata ne. Ran da ya tsaya ka daina yi, to za ta daina kula ka. Wannan na farko kenan. Na biyu, dalilin da ya sa mace ba za ta rabu da kai ba saboda me? They are selfish in nature. Mata suna da son zuciya. Saboda son zuciyar na mace, ta yi soyayya da kai amma ba kai za ta aura ba, tana soyayya da kai amma ba kai za ta aura ba, saboda ba ta son wata budurwa ta same ka, ba ta so ka koma gun wata. Tana so ta ɓata maka lokaci ku tafi har lokacin da ta samu miji ta aura. You understand? Za ta ringa maka ƙaryayyaki, you understand? In ka ganta da wani za ta ce maka ba saurayinta ba ne. Idan ka ji labarin tana saurayi, ta ce maka ana so a haɗa ku da faɗa da ita ne, amma ita bata da wani, kai za ta aura. Za ta ringa baka assurance cewa kai ne za ta aura, amma a zahiri ba kai za ta aura ba. Ran da ka aure ta, za ta ce wallahi ba son shi nake ba, kai nake so. You understand? Kai kuma za ka yarda. Wannan manipulative magana ne. A yi maka wayo, ka yarda da wayon, a ce ba shi ake so ba, har yanzu kai take so, kuma ba shi take so ba kuma ta aure shi. Za ta ce maka kar ka damu, za ta fito in ta aure shi, za ta fito ta aure ka. Kai kuma wawa ka yarda. An tafi a haka, amma tana nan tana karɓan abun hannunka saboda mata suna da son zuciya. Wanda suka yi soyayya da shi ba sa so ya yi soyayya da wani. You understand? Ba ta son soyayya. Shi yasa za ka ga mace, you understand, za ta iya neman abokinka, amma in ka nemi ƙawarta duk duniya hankalinta zai tashi saboda suna da son zuciya. Saboda son zuciyar da mace take da shi, ba ta so ka nemi wata. Tana so a ce wanda ya neme ta, ta kira waya ta ce ya labarin wane, a ce yana nan bai yi aure ba, to alhamdulillah, tunda na yi soyayya da shi kar kowa ma ta yi soyayya da ita. Amma da zaran ka rabu da ita ka fara soyayya, shi yasa za ka ganin cewa lokacin da ka rabu da budurwanka wanda ka ji labarin za ta yi aure, ka fara neman budurwa wanda za ka yi aure, ka yi kuskure ka ba ta labari, to za ta yi ƙoƙari ta rusa wannan soyayya. Saboda me? Ba ta so a ce wanda ta yi soyayya da shi ya soyayya da wata. Ba ta so. Ka ɓoye wannan soyayya, in ba haka ba za ta rusa maka. Ya ta ringa bibiyan a lokacin za ta dawo, za ta nuna cewa ai ina son ka kaza da kaza, ta ringa baka kira, ta ringa kiran ka, ta ringa damuwa da kai saboda ka bar wancan. Idan ka bar wancan lokacin kuma wancan an baka ita, kai kuma wannan kai saboda kana son ta amma lokacin bata nuna maka soyayya ba, yanzu ta dawo, za ka ce a yanzu ta gane kuskuren ta dawo. Tana so ta rusa maka wannan soyayya ne. Bayan ta rusa ta ga cewa komai da komai kun rabu da wancan, ka dawo gunta, to ita kuma sai ta rabu da kai, sai ka yi 2-0. Wannan na biyu kenan. Na uku shine saboda ɗibe mata kewa. Maybe a cikin saurayinta kai ne kake kiranta da kuɗinka, kai ne kake ta ba ta labari, kai ne kake ta mata hira mai masu daɗi, amma ko da ba kai za ta aura ba, amma kana ba ta lokaci. Shi kuma wanda za ta auren baya ba ta lokaci, amma shi take so ta aura. To kai saboda lokacin da kake ba ta nan, ita mace ba ta so ta zauna lonely cewa bata da wani wanda yake ɗibe mata kewa. Saboda ɗibe mata kewa za ta baka dama ku ringa waya da ita. Kai kuma sai ka ga kamar tana son ka ne. Mm-mm, tana jin daɗi kana kiranta ne, amma a zahiri in an zo maganar aure ita baka cikin lissafinta ta aure ka. Kai lissafin shine ka ringa kiranta kana ba ta labari tana jin daɗi, amma baka cikin saurayin da za ta aura. Wannan shine labari na uku kenan. You understand? Labari na huɗu shine kamar yadda na gaya maka, duk lokacin da ta nemi kuɗi tana samu. You understand? Idan ta nemi kuɗi tana samu. You understand? Ta samu. Duk lokacin da take neman abu a lokacin da take buƙatar abu tana samu, to ba ta daina kiranka ba. Na biyar shine kai ne ka zama committed to her.
Wato ina nufin cewa kai ne kake ta kiranta, ita ba ta kiranka. Kai ka yadda ka zub da darajanka da mutuncinka saboda soyayya, amma ita ba za ta kira ka ba. Ita mace ba wanda yake yi mata ba ne take son shi, wanda yake yi wa kanshi ne take son shi. Ya kamata ka san wannan, very important. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Amin summa amin.